Assalamu alaikum masu dakonmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. A gidan Hajiya Amma kuwa gaba ɗaya suka hallara a falo. Anti Rukayya sai faɗa take wa Nabila akan abin da ta aikata. Hajiya ta ce, ya isa haka Rukayya, kada ki ƙara mana zafi bacin wulaƙancin da surukarki ta yi mana. Dis dis abin murna muna da gida, kuma daɗin abin muna da gida mu ma, gida kuma na kecere ne, domin ba matsayinta ba ne mu da arzikinmu. Anti Aina'u ta kalli Anti Rukayya ta ce, Allah ya wadaran naka ya lalace. Rukayya, kina son ki ce kina goyon bayan dangin mijinki duk da irin fitsarar da yarinyar nan ta yi mana? Safwan ya ce, Anti Aisha fa kada ku zagi min yarinyar, me ta yi muku? Safwan ya ce, Anti kada fa ku zagi min yarinyar, me ta yi muku? Cikin sababi Hajiya Amma ta ce, ubanka ta yi mana, kai fa na kula abun kunya gaba ka bashi ba baya ba. Idan ba iskanci ba ya za a yi a dake mu ka hana mu kuka? Ta ƙara shi magana cikin ɗaga murya. Anti Aina'u ta ce, wallahi Hajiya idan kin ga cin mutuncin da wannan Mimi ta yi mana kare ba zai ci ba. Amma yayansu da Hajiya ba su tsawatar mata ba. Anti Rukayya ta ce, wani tsawatar mata da kike so su yi bayan mu ma ba mu tsawatar wa Nabila ba duk da irin rashin kunya da ta yi wa Hajiya. Ni yanzu ni za ta yi wa hukunci da Hajiya ta ce za ta yanke, ba na jin zan samu matsala da Hubi domin na san yadda zan yi mishi, domin na san yana ƙaunata. Amma Hajiya ce ban san yadda zan fara ba ta haƙuri ba. Hajiya amma ta ce kada ki soma ba ta haƙuri, ki bari mu ga hukuncin da za su yanke, domin ai ba ƙarya Nabila ta yi ba. Sau nawa ana nuna bambanci tsakaninta da Nana. Ina ce London kuka tashi tafiya, amma sai aka tafi da Nana aka bar Nabila a gida saboda son kai. Ai idan da mutunci tare ya kamata ku tafi. Anti Rukayya ta ce, Hajiya tun ran nan da za mu tafi na ce miki ba fa Hubbi ba ne ya biya mata kuɗin jirgi, Yaya Ahmad ne ya biya musu ita da momin Haidar da Haidar ɗin. Hajiya ta ce, ka ji shashasha, idan ma shi ya biya to sai me? Bari mu ɗan waiwaya baya. Lokacin da Nana za su tafi London, Hajiya ma ai ta zuba saɓani a kan cewa Yaya Sadiq ya nuna bambanci tsakanin Nana da Nabila domin zai kai Nana abroad, amma an ware Nabila saboda son kai. Haka ne ya sa Anti Rukayya ta makara bata ƙaraso airport ɗin ba, kuma haka ne ya sa Nabila ta ƙi zuwa yi musu rakiya zuwa airport, har Anti Rukayya ta ce kan Nabila ne yake ciwo, idan masu sauraro sun tuna a karatunmu na baya. Nabila ta ce, ai Hajiya har da haushin rashin zuwan da ni abroad ne ya sa na wanke Hajiya wankin babban bargo. Dama na daɗe ina jin haushin Nana domin ta fi ni komai, ga kyau, ga kuɗi, ga mota, ga ilimi, uwa uba gatan da Anti Aisha da Yaya Sadiq da Yaya Ahmad suke nuna mata. Kowa ya taso Nana, har Anti Rukayya son Nana take. Ni kuma ina ƙiyasta ni ya kamata a dinga nuna wannan gatan. Gashi lokaci ɗaya na ji Yaya Ahmad ya siye zuciyarta. Haka ne yasa nake zuwa gidan domin in burge shi, amma gaba ɗaya hankalin shi baya kaina. Wannan Anti Aisha na rasa uban me take bashi da yake liƙe mata. Gashi sai yana nuna kulawa akan Nana da matar shi. Haka ne yasa daga Nana har Anti Aisha kishinsu nake ji sosai a raina. Na so in bi su abroad domin in samu daman ɗauke hankalin shi kafin mu dawo, amma suka ƙi tafiya da ni. Gashi Anti Aisha ta sake samun wani cikin. Wallahi Hajiya kishinta nake ji a raina sosai. Haidar ɗin nan da ni ya dace a koda yaushe kallon da nake mushi, domin ina ganin.
Kamannin uban shi a tare da shi. Ta ƙarasa maganar tana yauƙi kamar tana gaban Yaya Ahmad ɗin. Sakin baki Anti Rukayya ta yi, ta ce, "Kin yi kuskure babba da har kika fara tunanin Yaya Ahmad zai ƙaunace ki, domin kin san Anti Aisha ta fi ki komai, ilimi, kyau, iya wanka, tarairayan miji da bashi kulawa, duk abin da namiji yake buƙata Momin Haidar ta haɗa su. Don haka ki yi gaggawar cire Yaya Ahmad a ranki, domin kuwa ba zai so ki ba. Ki bari ki ji mun je abroad ma bai ce bai cika kallon mata ba. Ganin bare kuma ke cikin ƙaraji." Hajiya Amma ta ce, "Rufe mun baki mara kishin zuci kawai. Idan ba don kin zama shashasha ba, ya za a yi ki zauna kina jifan ƙanwarki da wannan kalaman? Waye kuma Ahmad? Ahmad ɗin banza, Ahmad ɗin wofi. Ko da Nabila za ta yi aure ma mara mata za ta aura, domin ban zauna da kishiya ba. Haka 'ya'yana ba su kaɗai za su zauna a gidan mazajensu. Don haka kada in sake jin bakinki." Anti Aina'u ta ce, "Dalla rabu da ita Hajiya, domin na kula Rukayya sam bata san darajar mu ba. Idan ba haka ba ana ƙoƙarin karɓar mata 'yanci amma tana wulaƙanci. Shekara nawa da aurensu da Sadiq ɗin, amma ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Wa ya sani ma ko Sadiq ɗin ne yake da matsala, ya ba likitoci toshiyar baki wajen cewa duk lafiyarsu ƙalau, domin babu makircin da ba za a iya ƙullawa ba." Hajiya ta tafa hannu ta ce, "Ni kaina kusan kullum sai na yi tunanin haka, amma Rukayya sam ta ƙi ganewa, ta nace wa yaron nan Sadiq. Amma ni ba ni da matsala da aurensu domin yana sakar mana kuɗi. Ita kuma Rukayya sai motar da take so take hawa. Don haka su ci gaba da zaman haka kafin in san ya zan yi." Anti Rukayya ta miƙe ta ce, "Sai da safe, gidana zan koma." Hajiya ta ce, "Koma ki zauna, ba za ki koma gidan da aka gama gorantawa ƙanwarki ba. Ki bari idan Sadiq ɗin ya dawo, ai dole ya zo ya ɗauke ki. Yanzu ki kira shi ki gaya ma mai ƙarya da gaskiya kafin kinibibbiyar uwarshi ta riga ki." Cike da gamsuwa Anti Rukayya ta ce, "To Hajiya, amma kwana 2 zan yi in koma gidana." Hajiya ta ce, "Duk wanda kike so." Ta haye sama. Su kuma suka ci gaba da tattaunawa rashin mutunci da zagin Hajiya da Mimi. Masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, to sai a kaɗa mana ƙararrawa ko a yi mana liking. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.